Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Barkanmu da dawowa daga hutu rabin lokaci. Idan ba a manta ba, muna bayani akan cewa abin da ya shafi tashin alkiyama ba wanda ya sani sai Allah Tabaraka wa ta'ala, ko Annabi alaihi salatu wasalam bai sani ba, mala'ika Jibril ma shi ma bai sani ba, sai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba annabin shi labari cewa ga alamomin tashi alkiyama, shine Annabi alaihi salatu wasalam ke ba da labari. Mun tsaya a hadithu Jibril, inda Annabi alaihi salatu wasalam da mala'ika Jibril yake tambayin shi yaushe ne tashin alkiyama. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ban sani ba, kai ma da kake tambaya ba wanda ya sani cikinmu, sai dai zan baka labarin alamominta. Daga ganin wa'annan alamomin to ka sani cewa alkiyama ta kusa. Yake cewa an talid al'amatu rabbata wa anta al-hufat al-ura al'alata ri'a ash-sha'i yatatawaluna fil bunyan. Ka gansu ba su da takalmin arziki, ba su da tufafi na arziki, kuma ga su matalauta, amma ka ga Allah tabaraka ta'ala ya wadata su, su shigo cikin gari su rinka gine-gine manya, suna benaye dogaye, suna gasa wurin gina manyan gidaje. Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaɗai ya san ilimin gaibu kamar yadda na gabatar, kuma nasoshin Alƙur'ani sun tabbatar da haka. Bal nasoshin Alƙur'ani sun nuna sanin yaushe Allah Tabaraka wa ta'ala zai tashi alkiyama ma suna cikin mabuɗai na gaibu, mabuɗan gaibu ne. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allah alimun khabir. Inna Allah indahu ilmu sa'a. Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai ne yake da ilimin yaushe ne za a tashi alkiyama. Wa yunazzilu al-ghayth, shi kadai ne yake saukar da ruwa, ruwan sama, kuma ya san yaushe ruwan zai sauka. Za a yi magari kaza ruwa, ba za a yi gari kaza ruwa ba, shi kadai ne ya san haka. Wa ya'lamu ma fil arham. Allah tabaraka ta'ala shi ya kadai ya san abin da yake cikin mahaifa. Ma fil arham, abin da ke cikin mahaifa kafin a hura mishi rai, Allah tabaraka ta'ala shi kadai ya sani. Lokacin da ciki ya shiga, me aka samu, ɗaya ko biyu, mace ko namiji, Allah kaɗai ya san wannan abin. Amma idan an hura ma wannan abin rai, likitoci cikin irin bincikensu kamar yadda malamai suka ce, wato za su iya gane haka. Su ma nasu shi ma ba daƙiƙ ba ne, ba dole ne ya zama daidai wa daida ba, amma dai ilimi yakan sa su iya gane bayan an hura rai. Shi yasa Allah ce ma bai ce man ba, saboda ma yana zuwa ne abin da bai da rai. Amma an hura rai, likitoci kamar da malamai suka faɗi za su iya gane wani abu daga cikin wato abin da yake cikin mahaifan mace, cewa ɗaya ne ko biyu, mace ce ko namiji, da irin abubuwan da ya shafi ilimin likitanci. Wata da nafsun ma za ta taksibu gadan, babu wata rai da ta san me zai faru gobe ko me za ta aikata gobe, in ji Allah tabaraka ta'ala. Ya ce wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, ba wata rai da ta san a wani gari za ta mutu, babu. Inna Allah alimun khabir, Allah shine masani kuma shi kaɗai ya bar ma kanshi sanin wa'innan abubuwan. Wa'innan abubuwa guda biyar su ne mafatihul ghaib, kamar yadda ya ce a hadithin da al-Imam Bukhari ya ruwaito, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce mafatihul ghaibi khamsa. Irin wa'innan da suka zo a ayan haka Annabi alaihi salatu wasallam shi ma ya faɗe su, mafatihul ghaibi khamsa, mafatihul ghaib khamsa, wato mabuɗan gaibu guda biyar ne. La ya'lamuha illa Allah, ba wanda ya san su sai Allah shi kadai. La ya'lamu ma taghidu al-arham illa Allah, babu wanda ya san abinda wato mahaifan mace, wato mahaifan mace zai rage ko kuma ya tauye sai Allah tabaraka ta'ala shi kadai. Abinda ake nufi ma taghidul arham, tauyewar mahaifa, kamar misali yaushe za a haifi yaro, taghidul arham wato ya rage. Wani lokaci su kansu likitoci yadda suke faɗi ba su da wani ilimi yaushe za a haifi yaro, sai dai su baka option, su baka zaɓi, su ce maka zai yiwu a haifi yaro.
Kafin date, wato kafin kwana, wato kafin lokaci kaza da sati 2, ko kuma bayan lokaci kaza da sati 2, a dai tsakankanin za a haifi yaro. To yaron zai cika wata 9 daidai wa daida a cikin mahaifiyan shi, ba wanda ya san haka sai Allah. Zai rage, zai ƙara, ba wanda ya san haka sai Allah. Shine ma'anar ma taghidul arham. Wala ya'lamu ma yakunu fil ghadi illa Allah. Ba wanda ya san abin da zai faru gobe sai Allah shi kadai. Allah ya kaddara mana alkhairi. Wala ya'lamu mata yanzilu al-ghayth wal matar illa Allah. Babu wanda ya san yaushe za a yi ruwan sama sai Allah shi kadai. Wa ma tadri wala tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Ba wata rai da ta san a ina za ta mutu. Ga garinku, za ka fita daga garinku, za ka je wani gari, a can za ka mutu, ko za ka dawo garinku ka mutu a garinku, ko a ina za ka mutu, ba wanda ya sani sai Allah. Sa'an nan Allah Tabaraka wa ta'ala ce wala ya'lamu wala annabi alaihi salatu wasalam yake cewa wala ya'lamu ahadun mata taqumu sa'a illa Allah. Ba wanda ya san yaushe Allah Tabaraka wa ta'ala zai tashi alkiyama sai Allah shi kadai. Wannan hadithin Bukhari ya ruwaito shi. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai ya bar ma kanshi sanin yaushe za ta yi tashi alkiyama. Sai dai cikin rahaman shi ga wannan al'umma ta Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, ya ba mu labarin wa'insu alamomi da zaran mun gansu, wa'innan alamomin suna nuna wato alkiyama dab take da ta zo ma mutane. Wa'innan alamomi na tashi alkiyama kuma sun kasu kashi biyu, kamar yadda za mu zo mu ji. Al'umman Annabi alaihi salatu wasalam su kadai Allah ya sanar da su alamomin tashi alkiyama. Sa'an nan kuma alamomin tashi alkiyama saninsu yana da fa'idoji da yawa. Daga cikin fa'idojin sanin alamomin tashi alkiyama, alamomin tashi alkiyama saninsu zai dasa ma mutum imani a cikin zuciyar shi, ya dasa mutum tsoron Allah a cikin zuciyar shi, kuma ya sani cewa ba ya zo duniya ne domin ya zauna ba. Akwai ranar da zai mutu, idan kuma ya mutu akwai ranar sakamako. Sabidda idan mutum bai san haka ba, zai ta aikata abubuwan da ya ga dama, yana tunanin Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai tashe shi ba, balle kuma a yi sakayya, wanda ya zalunta a fitar mishi da haƙƙin shi ga wanda, wato wanda ya zalunci. Saboda haka sanin alamomin tashi alƙiyama yana da fa'ida ƙwarai da gaske wurin dasa imani a cikin zukatan mutane. Daga ciki, wato daga cikin fa'idan sanin alamomin tashi alƙiyama akwai wato dasa imani da kwaɗaitar da rai da kwaɗaitar da zuciya izuwa ga haɗuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda ya tabbata a cikin hadisin Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa man ahabba liqa Allah ahabba Allahu liqa'ahu wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'ahu. Duk wanda ya so Allah kuma ya so saduwa da Allah, Allah shi ma zai so shi kuma ya so saduwa da shi. Wa man kariha liqa Allah, duk wanda ya ƙi saduwa da Allah, ya ji baya son haɗuwa da Allah, shi ma Allah baya son haɗuwa da shi. Kuma in ya haɗu da Allah Tabaraka wa ta'ala, kashin shi ya bushe. Allah ya kiyashe mu. Saboda haka faɗin ko kuma yin karatu akan alamomin tashi alkiyama yakan sa mutane wato su so haɗuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ya zaburar da su zuwa ga aiki na alkhairi. Annabi alaihi salatu wassalam wata rana ya tashi da daddare, sai ya tashi matan shi, ya ce duk a tashi matan gidan gaba ɗaya. Ya ce aiqidu sawahibal hujar, ku tashi wato mata mazuwa ɗakunan gidan nan, duk a tashe su, yusalli billayl, su yi sallan dare. A tashe su gaba ɗaya su yi sallan dare. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce farubba kasiyatin fi duniya ariyatun yawmal qiyama. Su tashi su yi guziri domin saduwa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda a so da yawa wadda zaka ga ta sa kaya masu kyau a nan duniya, ta sa kaya masu tsada, a ran tashi alkiyama kuma zaka ganta tsirara, ba ta da kayan arziki. Saboda haka su tashi su yi guziri, su tashi su yi guziri, su yi sallan dare, Sabidda su yi guzurin tashin alkiyama. Annabi alaihi salatu wasalam yake kwadaitar da matan gidan shi haka. Sa'an nan kuma yana ɗaya daga cikin wato fa'idan sanin alamomin tashin alkiyama, dole idan muna karanta wato abubuwan da za su faru kafin tashin alkiyama kamar da Annabi alaihi salatu wasalam ya ba mu labari, za mu gane cewa Annabi alaihi salatu wasalam ɗan saƙo ne daga Allah kuma ya zo da gaskiya ne, saboda wa'innan abubuwan da ya ba mu labarin za su faru, kakab ɗinsu suna faruwa ne kamar yadda ya ba da labari sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda yake cewa, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasadan. Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaɗai ya san ilimin gaibu, kuma bai ba wani labarin ilimin gaibu ba, illa man irtada min rasul, sai dan wani abu dan kaɗan da ya sanar da annabi. Shi ma wannan annabin da za a sanar da shi wani abu ɗan kaɗan daga cikin ilimin gaibu kamar alamomin tashi alƙiyama, shi ma yasluku min bayni yadayhi min khalfi rasadan, sai an sa tsaro a gaba gare shi da baya gare shi, shi wannan annabin, don a isar da saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda nake son in kawo shine wato alamomin tashi alƙiyama suna cikin gaibu, ba wanda ya sani sai Allah, sai kuma ɗan wani abu da Annabi alaihi salatu wasalam ya sani, Allah ya bashi labari. Sa'an nan wato sanin alamomin tashi alƙiyama zai sanya wato mutum ya yi mu'amala da wa'innan alamomin tashi alƙiyaman bisa yadda shari'a ta gindaya ta tsara. Idan abu ya faru, Annabi alaihi salatu wasallam ya ba mu labari abu kaza da kaza cikin alamomin tashi alƙiyama ne. Idan abu kaza ya faru, to abu kaza za a yi. Idan abu kaza ya faru, abu kaza za a yi. Misali, ya ba mu labari cikin alamomin tashi alƙiyama akwai zuwan Dajjal. Idan Dujal ya zo, menene magani? To sanin alamomin tashi alƙiyama ne zai sa ka san idan Dujal ya zo menene maganin wato da zai kare mutum daga sharrin Dujal. Shine karanta ayoyi 10 na farkon Suratul Kahf da sauran alamomin tashi alƙiyama wa'inda suke da alaƙa da shari'a, cewa idan abu kaza ya faru to kaza za a yi. Sa'an nan cikin alamomin tashi alƙiyama, cikin fa'idan sanin alamomin tashi alƙiyama, akwai cewa zuciya za ta shirya da haɗuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda kada abin ya zo mata bagta bata shirya ba, ya zo ma mutum bagtatan bai shirya ba, bai abin nan ba, kawai a tashi alƙiyama. A'a, an bayyana maka don a yanke maka uzuri. In ka ga kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, to ka sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya kusa tashin alƙiyama. Sa'an nan kuma a alamomin tashi alƙiyama, kamar yadda na faɗi a farko, sun kasu kashi biyu ne. Akwai ƙanana wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya ba mu labari, wa'inda wa'innan ƙananan tsakaninsu da faruwan tashi alƙiyama akwai nisa. Za su faru, mutane za su ci gaba da rayuwansu cikin ɗabi'a, ba wani abin tsoro, ba wani baƙon abu. Akwai kuma manya wa'inda su kuma tsakaninsu da tashi alƙiyama babu nisa, lokaci ne ɗan kaɗan Allah tabaraka ta zai tashi alƙiyama. Sa'an nan kuma alamomin tashi alƙiyama, wuraren faruwansu sun kasu kashi uku. Akwai alamomi wa'inda za su faru a ƙasan Sham kawai. A ƙasan Sham kawai wa'innan alamomin za su faru. Daga ciki akwai annoban ta'unu Amwas. Ta'unu Amwas ya faru ne a Falastin. Amwas wani ƙauye ne a garin Falastin ko kuma a ƙasar Falastin. Mafi yawan alamomin tashi alƙiyama a Sham za su faru. In aka ce Sham kuma, wato Falastinu da Jordan da Syria da wani yanki na ƙasar Saudiya da wani yanki ɗan kaɗan na ƙasar Iraki, su ake ce ma Sham. To mafi yawan alamomin tashi alƙiyama a wa'innan wuraren za su faru. Sai wa'insu alamomin da suka shafi Hijaz kawai, su ne kashi na biyu.
A Hijaz za su faru. Aka ce Hijaz kuma ana nufin Makka da Madina. Daga cikin alamomin da kawai a Makka da Madina za su faru, akwai maganar rushe Ka'aba, a Makka ne kawai. Sai kuma alamomi waɗanda za su game duniya gaba ɗaya. Wa'innan alamomin su kuma sun hada da kamar misali yawan mutuwa da Annabi alaihi salatu wasallam ya ba mu labari, idan Allah ya kusa tashin alkiyama, yakthuru alharj, wato alharju zai yi yawa. Aka tambaye shi wa mal harju, menene alharj? Sai ce alqatl alqatl, wato kisa kisa, za a yi ta kisa. Shi wanda aka kashe bai san me yasa aka kashe shi ba, wanda ya kisan ma bai san abin da yasa ya yi kisan ba. Da kuma yawan jahilci, a ɗauki ilimi, kamar yadda Annabi alaihi salatu ya ba mu labari cikin alamomin tashi alkiyama za a ɗauke ilimi daga cikin mutane. Za mu zo kan shi, ba za mu tsawaita bayani a nan ba. Ɗauke ilimi kuma shine mutuwan malamai. Malamai za su yi ta mutuwa, jahilci ya yawa, kuma jahilai su zama su ne shugabannin mutane, su ake musu fatawa, su ne ake tambaya akan al'amuran addini, kuma su yi fatawa ba tare da ilimi ba, su ɓata su ɓatar. Daga cikin alamomin tashin alkiyama wanda Annabi alaihi salatu wasalam ya ba mu labari wanda za su baje duniya gaba ɗaya, akwai wato watsuwan musulunci. Musulunci zai shiga kowane gida a duniya, ko ina, mai so na so, mara so baya so, musulunci zai shiga ko ina. Shi ma cikin alamomin tashin alkiyama ne, Annabi alaihi salatu wasalam ya ba mu labari. To mun ga wannan shi ma zai bi ko ina. Sa'an nan kuma akwai wani abu da ya kamata mu sani ko mu gane, shine a so da yawan aka ce alamomin tashi alkiyama, wasu mu sai su ɗauka wa'innan abubuwa da aka ba da labari za su faru, wato su ne alamomin tashi alkiyama, sai su ɗauka wa'innan abubuwan haramun ne, Allah baya so. A'a, cikin alamomin tashi alkiyama akwai abubuwan da ba haramun ba ne, ja'iz ne. Akwai wa'insu abubuwa kuma da haramun ne, kamar kisa da sauransu haramun ne. Amma kamar da Annabi alaihi salatu wasallam ya ba da labari cewa a cikin alamomin tashi alkiyama za a wadatu, dukiya za ta yi yawa. Kaga wannan ba haramun ba ne. Kamar da ya ba da labari a cikin hadithu Jibril cewa za ga ƙauyawa sun shigo birni sun gina manyan gidaje. Kaga wannan abubuwan ba haramun ba ne. Kamar yadda ya ba da labari cewa cikin alamomin tashi alkiyama maza za su yi kaɗan, mata su yi yawa, har ya kasance za ka samu namiji ɗaya ƙarƙashin kulawa, wato ƙarƙashin kulawan shi akwai mace 50. Mace 50 namiji ɗaya ke kulawa da su, abincinsu, abin shansu, komi nasu shi ke kulawa da shi. Kaga wannan ai ba haramun ba ne, haka Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara. Saboda haka ya kamata mu gane haka. Sa'an nan to jama'a masu kallon mu ko masu sauraron mu, an mun ishara cewa lokaci yayi, saboda haka za mu dakata a nan insha Allahu, sai haɗuwanmu ta gaba, haɗuwanmu na gaba za mu ci gaba a inda muka tsaya. Hada wallahu alam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
إذا قربت ساعة يا لها، وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى